Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kwana cikin ƙoshin lafiya. A wannan bidiyo insha Allah zan nuna muku yadda za ku yi amfani da ChatGPT a WhatsApp ɗinku cikin sauƙi. Kamar yadda aka sani, ChatGPT ɗaya ne daga cikin manya-manyan AI wanda ake amfani da shi a wannan lokaci, wanda yana kusan sahu na gaba wajen taimakawa da kuma ba da gudunmawa ga masu amfani da shi. Wanda sanin kanku ne ana amfani da shi ta hanyar application ko kuma ta hanyar wato browser, ka je ka shiga shafin su ka yi amfani da shi. To a yanzu haka sauƙi ya zo domin za ku yi amfani da shi a kan wayoyinku kuma a cikin WhatsApp ɗinku ba tare da kun shiga browser ko kuma kun ɗauko application ɗin ba, saboda wasu wayoyin application ɗin baya yi, amma WhatsApp kusan kowace waya tana yin WhatsApp. Da haka cikin WhatsApp za ku iya yin amfani da ChatGPT, ku yi amfani da shi kamar yadda ku yi a browser. Da haka a wannan bidiyo za ku kalle tun daga farko har ƙarshe domin ganin yadda za ku yi abin cikin sauƙi. Kafin mu shiga ga nuna muku yadda za ka yi, idan ba ka yi subscribe a wannan channel ba, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma a yi liking, a yi sharing domin wasu ma su amfana. Da haka yanzu da farko abin da ku yi, akwai wasu lambobi da za mu ɗora muku su, wanda su ne za ku yi saving ɗinsu, su ne wato ChatGPT ɗin. Idan ka yi saving ɗinsu akan WhatsApp ɗinka, to zai fito ma a matsayin ChatGPT. Da haka sai ka duk tambayar da kake so da duk wani abin da kake so za ka tambaye, zai faɗa ma. Ba Meta AI ba, AI ba. Na san kun san akwai Meta AI na WhatsApp wanda kamfanin Meta suka ƙirƙirar da shi, suka samar da shi akan WhatsApp da Facebook da sauran Instagram da sauran duk wasu abubuwan da suka danganci Meta. Wanda shi ma wannan yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ba da amsoshi da kuma amsa tambayoyin da duk aka yi masa inda ya sani. To shi ChatGPT ya bambanta da wannan. Da haka za ku yi amfani da Meta AI a WhatsApp, sannan kuma ku yi amfani da ChatGPT. Da haka duk wanda ya fi maka sauƙi shi za ka yi. Lambobin su ne, da farko akwai plus, wato za ku sa lambobin kamar haka. Za mu ajiye muku su ma a comment section da description. Za ku iya copy ɗinsu kai tsaye ku zo ku yi pasting ɗinsu a nan wurin, saboda wasu wayoyin babu wannan alamar ta hyphen ɗin nan ko mu ce dash, babu su a ciki. Amma lambobin dai ga su nan, su ne wannan plus ɗin, sai 1, sai wannan dash ɗin, sai 8, sai 0 0, sai dash, sai 2 4 2, sai dash, sai 8 4 7 8. To waɗannan lambobin kai tsaye da kun zo kun yi adding ɗinsu, sai ku yi add ɗinsu to your contact, wato ku yi saving ɗinsu kenan. Misali in kuka ga dama za ku iya sa musu ChatGPT. Misali ChatGPT za ku iya sa masa haka, ku yi saving ɗinsa da haka kai tsaye, sai ku danna alamar save kamar yadda kuke gani. To yanzu kun ga ChatGPT ya yi saving. Don haka yanzu abu na gaba kawai sai ku fito daga inda kuka yi saving ɗin, sai ku nufi cikin WhatsApp ɗinku kamar yadda kuke gani. Bayan kun shiga WhatsApp ɗinku, to kai tsaye ku shiga wajen search. Bayan kun shiga wajen search, sai ku yi searching ɗin ChatGPT ɗin da kuka rubuta. To za ku ga gashi nan, kun ga gashi ya fito. Gashi nan, sai ku danna kansa kamar haka. To gashi nan. To duk wata tambaya da kuke buƙata game da ChatGPT ko kuke so ku yi ChatGPT, za ku iya yi da shi ba tare da kun yi amfani da Meta AI ba. Saboda wasu wayoyin ma a wasu WhatsApp ɗin za ku ga Meta AI ɗin bai fiye bayyana musu yadda ya kamata ba. To amma idan wancan ya ƙi, za ka iya amfani da wannan ChatGPT ɗin kuma ya ma duk abin da kake so. Da haka yanzu misali kuma kamar magana, idan kamar misali mun ce mar, wato mun ce mar hi, gashi nan mun rubuta. Da haka nan take za ku ga ya bamu, wato kun ga ya ce mana "Hello, how can I assist you today?" Gashi nan. To wannan dai shine yanda ku amfani da ChatGPT akan WhatsApp ɗinku cikin sauƙi ba tare da kun yi downloading kowane irin application ba. Da haka wannan shine ƙarshen bidiyon namu, da fatan an ji daɗinsa. Mun gode. A yi sharing ɗinsa domin wasu masu amfana.